Sai kuma jibi ranar 10 ga wata, yawmun nahr. Ma adraka ma yawmun nahr. Wannan ranar yawmun nahr ita ce ranar 10 ga wata. Wannan ranar ta 10 ga wata ita ce ranar da ta fi kowace rana daraja a wurin Allah a shekara gaba ɗaya, sama ma da ranar Arfa. Wannan hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Kum, ya ce inna a'zamal ayyami inda Allah yawmun nahr. Yace wallahi, ya ce ranar da tafi kowace rana girma a wurin Allah ita ce ranar 10 ga wata, thumma yawmul qar, sai ranar 11 ga wata. In dai girma ne a wurin Allah ba kamar ranar wannan rana. Ita ce kuma ranar da Allah ya kira ta yawmul hajjil akbar. Wa adanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abdullahi Ibn Umar ya ce, ya gama jifa a ranar 10 ga wata, sai ya waiwaiwai kalli mutane wanda suka rako shi aka yi jifa, ya ce da su, kun san wannan ranar? Suka ce shi ne yawmun nahar. Sai ce hada yawmul hajji akbar. Wace wannan ita ce ranar hajji mafi girma. Sannan kuma wannan ranar ta yawmun nahar rana ce wadda take da ayyukan alkhairi manya-manya da alhazai da waɗanda suke gida. Alhazai za su yi ayyukan da aka fi a ranar a cikin aikin hajji, za su haɗa guda biyar duka a rana ɗaya su. Amma su sauran mutane waɗanda ba su je hajji ba suna da manya-manyan ayyukan alkhairi da za su yi kamar guda uku. Na farko sallar idi, na biyu yanka, na uku kuma yin alkhairi na sada zumunci a tsakaninsu. Na farko sallar idi shine farkon abin da ake yi a wannan ranar, saboda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sannan ka zo ka yanka. Don haka sallah ita ce ta farko. Sallar idi tana haɗe da adab da sunan da shurut. Ɗaya daga cikin sharuɗanta shine ba a sallar idi sai a wurin mustauta, sai a gari wanda yake zaunanne. Matafiya ba sa yin sallar idi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya tafiya baya yin sallar idi. In ka je, in kai matafiyi ne a garin za su yi, za ka iya yi, amma ku kuna matsayin matafiya ko ku tsaya a kan hanya ku ce bari mu yi idi a nan gurin. A idi in dai wanda zai tabbata ne sai dai an samu istifana, kamar yadda sallar juma'a ma ba a yin ta akan a ruga wanda suke tashi, sai dai a gari zaunannu. Sannan kuma sallar idi ana yin sa ne a musalla, a wajen gari, shi aka fi so, amma in buƙata ta sa an yi a masallaci to yayi. Sannan kuma sallar idi ana yin sa ne daga mutum biyu yayi sama. Shi yasa in ka zo ka rasa, to kar ka juya ko ka tafi, sai ka juya ko ka shimfiɗa da dumarka ku yi kai da wanda kuke tare da su, sai ku yi jam'i, shi ke. Kar ku bari ya wuce ku, kun fahimta? Ko kai da iyalanka. In kuma dalili ya sa ba za ku samu zuwa ba saboda ruwan sama ko saboda cuta, to sai ku yi a gida. Sai ka wuce ka ɗana limanci kai ma rana ka zama limamin idi.